Ka yi aiki da abin da ka gamsu da shi, ka kuma girmama fahimtar wanda ya fahimci akasin magananka. Mu shi aka koya mana. Duk mutumin da za a zo a matsala irin wannan, malami wanda aka yi itibari da ilimin shi, ya zama thiƙa, ya zama wani marja'i a musulunci, sai ya ce ya fahimci kaza. Wani daban shi kuma sai ya ce ya fahimci kaza. To idan ka zo ka ce dole sai an bi fahimtar malamin da ka yarda da shi a ciki, to fa lisanul halinka yana nuna cewa wannan malamin a wurinka ba malam ba ne ordinary, shi annabi ne ma. Dan annabi ne kawai tajibu ta'atuhu. Annabi ne kawai in ya faɗi magana ko tawa ta zo za a aje ta wancan a ɗauki ta annabi. Amma in dai ya zama malam wane, wani authority gare shi cewa maganar shi ta zama hujja dole? Ba hujja ba ce dole. Don haka in an gamsu da hujjojin shi a ɗauka, amma wancan malam wanan shi kuma da ya zo da dalilai, tunda duka ba daga son zuciya ba ne, to shi kuma sai a girmama fahimtar shi, a ƙyale waɗanda suka yi tare da shi a fahimtar shi cewa duka Allah ya sa mu dace da mu da ku, tunda ba maganan annabi ba ne, maganan malam wane da malam wane ne. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya taɓa faɗin wannan akan wata mas'ala. Na ji wannan magana daga bakin Maulana Sheikh Dahiru Bauchi radiyallahu anhu, ya ce akwai saɓani akan mas'alar sadakar mutuwa da ake yi, sadakar 3 sati 40 shekara. Malaman Najeriya, almajiran Shehu Ibrahim suna ganin rashin halaccinta, amma malaman Ghana suna ganin bata haramta ba, suna yi sosai. To sai zamanin suna ta ƙoƙarin gamsar da junansu, wa ya fi dalili, wa ya fi hujja. Tunda malamai ne ba za su yi rigima ba, sai dai su yi ƙoƙarin gamsar da junansu da dalili. To ƙarshe dai kowa ya arzan dalilan shi da ya dogara da su cikin wannan da suke ganin ba kyau suke arzan dalilan su cikin hanawa, wanda suke ganin ba laifi suke arzan dalilan su cikin yi. Ran nan kawai Shehu radiyallahu anhu ya zo, an haɗu da malaman Ghana da malaman Najeriya, sai suka ce to tun daga kotun koli a yi musu fatwa. To a nan ne sai Shehu Ibrahim ya ce musu ita magana in ta wuce maganan Allah, ta wuce maganan manzan Allah, ta zama mai sauƙi. In dai ta koma maganan malam wane da malam wane, ta zama mai sauƙi. Ya ce ta Allah da ta annabi ne ba a zaɓi, dole ake bi duka. Sai ce amma in ta malam wane da ta malam wane ne, sai ce to yadda ake yi, sai ka duba cikin malaman wanne ya fi gamsar da kai da dalilin shi, sai ka yi aiki da nashi, amma shi ma wancan kar ka soki nashi, kar ka ce nashi ba daidai ba ne. To haka ake koyan mas'ala ta saɓani.